Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar 'yan gurin jihar Yobe, muna farin cikin sanar muku da wani babban ɗanku, kuma ko in ce ƙaninku, ko in ce yayanku, ko in ce jikanku, ko in ce kuma abokinku. Game da mu kuma mu ce ƙani ne a gure mu, domin kuwa Alhaji Usman wani katafaren yaro ne wanda Allah ya albarkace shi da ci gaba, musamman in aka binciko tarihin asalinsa. Babansa babban malami ne kuma basarake ne, sannan babban mai kuɗi ne, sannan kuma ɗan kwangila ne a siyasance. Babansa dai ba wani ba ne kuma wani ne, amma Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa tun da daɗewa. Yanzu haka a halin da ya taso yana nema ya gaji gidansu. Yanzu haka in na faɗi sunan mahaifinsa, mafi akasari kun san shi, amma kafin na faɗi sunan mahaifinsa sai na kira 'yan uwan shi, watakil kun san su. Mafi akasari sun san 'yan uwansa, hi ba su san shi ba, amma yanzu za ku san kowaye ne Usman Yakubu. Na farko dai za ku iya tuna wani gida da aka gina a cikin kwana 90 akan hanyar Garbi. To wannan mamallakin gidan, Injiniya Ibrahim Yakubu kenan, shine ɗan uwa ga Usman Yakubu. Don haka in ba ku manta da wani minista da aka yi wanda ake kiran sunansa da cewa babban malamin nan Sheikh Isa Ali Pantami, to yayansa shi ne PA Sheikh Isa Ali Pantami a wancan zamani, shi ne mai wannan mamallakin gida wanda ake kira Kwana 90. Don haka wannan shi ne Usman Yakubu. Kuma in ba ku gane ta nan ba, zan ƙara ba ku sata ansa. Akwai Abba wanda ya aiki a National Population Commission, yana nan a Nguru. Ba wanda bai san Abba ba, mafi akasari mate nasa wanda suka kai shekara 50 zuwa ƙasa sun san waye ne Abba. Shi ma mutumin kirki ne wanda an san shi. In ba ku gane ba, akwai Babiya. Babiya wani injiniya ne, yana nan a Bauchi yake, shi ma kuma ɗan guri ne cikakke, mafi akasari mutane sun san shi. Kai, mu dawo ƙasa ƙasa, mu dawo ainihin abokanansa na cikin gari, wanda idan na faɗa muku akwai Abdulwahab ɗan gidan Alhaji Ɗanladi Alallaba, akwai wasu daga cikin yaran gidan Alhaji Ali Bukar Gana. Kai, yana da abokanai da dama wanda yake maza da mata wanda suka yi karatu an san su. Shi ma kuma Usman kun gan shi mutum ne wanda bai da girman kai, mai sauƙin kai ne, kuma yana da taimako. Don haka ya raba kuɗi a wannan zuwan da ya yi, ₦5,000-5,000 ga duk wanda ibtila'in ruwa ya faru da shi a nan kan Jinga. Mun gani da idon mu, don haka mu ne heda. Allah ya saka masa da alkhairi. Mahaifin da wannan bawan Allah shine Alhaji Yakubu Dan Jargiwa. Kuma Alhaji Yakubu Dan Jargiwa babban malami ne, amini ne ga babban malamin nan Sheikh Malam Gangaram Gwani Nafi'u, malamin Malam Abba na Kuka Dabo. To amini ne gare shi, sannan almajiri ne ga Sheikh Usman Fallatiya. Don haka Usman ba mutumin banza ba ne. Allah ya taimake shi kamar yadda ya taimaki al'umma. Allah ya sa ya gama lafiya. Sannan ba a nan babansa ya tsaya ba, mai kuɗi ne wanda an san shi a lokacinsa, ya riƙe yara da dama wanda sun zama masu kuɗi a ƙarƙashinsa. Kamar akwai yanzu haka suna daga cikin yaransa, kowa ya sani, kamar Alhaji Haruna Gabasa, yaransa ne, yaran mahaifin Usman ne. Don haka dan ya yi arziki ma yanzu ba a ƙasa ya tsinta ba, ya gada a gidansu. A cikin baiwa da Allah ya yi wa mahaifin wannan yaro Alhaji Usman Yakubu, mahaifinsa ne mai kiran almajirai ya taimaka musu da abinci safe, rana, dare, awa 24, inda za a zauna ana karɓar abinci a gidan. Babansa ba gajiya yake ba. Don haka a lokacin ma ake kiran da gidan gidan almajirai gidan nasu. Yanzu haka ma akwai makarantar Islamiyya ta mata a gidan, wanda shi yaron yayan wannan yaron Injiniya Ibrahim Yakubu shi ya gina. Ana nan ana karatu kuma ana sallah. Don haka mutane ne, babban gida ne na gidan mutunci da malanta da ilimi da kuɗi da kuma mulki Allah ya ba su. Kuma babansu shine katafaren ɗan kwangilan nan wanda a wancan lokacin, a zamanin ƙarni na 19, zamanin Alhaji Shehu Usman Shagari wanda yana mulkin shugaban ƙasa na NPN, ya ba shi dama ya zama ɗan kwangila babba a lokacin da su aka yi kwangilar wani tona wani kwalbati tun daga AP har ya kawo ƙofar gidan sarki. Wannan kwalbatin gashi nan har yanzu kuna ganin shi. To wannan babansa, mahaifinsa, shi ya gina iya inda ya kwangilar daga AP zuwa cross ɗin Mustalas. Da wayanmu lokacin shi ya ɗauki nauyin kwangilar wannan gurin. An biya su ma, a'a, ba a biya su ba, aka kifar da gwamnatin a wancan lokaci. Don haka babansu ɗan kwangila ne na siyasa fitacce a Guru, ana ce da shi Alhaji Yakubu Ɗan Jargiwa. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Abubuwan alkhairi da babansa yake yi da iyayensa ya gada, iyaye da kakannu. Idan ba ku manta ba, shine dai wanda ya dinga raba shinkafa kyauta lokacin da shinkafa ta yi tsada a garin nan Nguru, jihar Yobe, in ba ku manta ba. Shi dai Alhaji Usman, na tabbata mafi akasarin samari matasa sun san shi a yanzu, domin kuwa mutum ne na mutane, yana haba-haba da jama'a. In yaro ne wanda ba shi da girman kai, kuma ga kyautatawa na gaba, sannan ga kyautatawa abokin zama. Allah dai ya saka da alkhairi.
Ba tun yanzu ba dai muke ta neman Allah ya kawo mana irin su Alhaji Usman Yakubu domin su taimaki al'ummar 'yan Guru.
Da godiya, Allah ya bamu irin waɗannan matasan arziki wanda za su taimaki kansu, su taimaki 'yan uwansu, su taimaki garinsu, su taimaki dukkan wanda yake buƙatan taimako. Godiya muke, Allah ya saka ma da alkhairi.
Ni kaina da nke wannan magana, naku ne M Hassan Fasihin Darakta. Kamarata da ta ruwa ya tafi da ita da kuma laptop ɗita, ya tabbatar min da cewa insha Allahu za a aiko min da sabi, ba don komai ba saboda halin da ya tausaya min, ya ga yadda gidana ya shiga da halin da iyalina suka shiga. Alhaji Usman, Allah dai ya saka maka da alkhairi, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Duk abin da kake nema duniya da lahira, Allah ya baka na alkhairi. Muna bayanka. Naku ne M Hassan Fasihin Darakta.